Don haka muna kira ga jama'a al'umma ta musulmi, billahi allazi mu gyara tare mu da Allah, ibadan mu da mu'amalan mu, ɗabi'a mu da ɗabi'an matan mu da ƴaƴan mu da iyalan mu da al'umman mu. Lalle ne mu zabura ga gyara mu'amalar sutura kan mu kan mu maza magidanta da ta iyalan mu mata masu aure da zawaru da 'yan mata da ɗalibai, kowa da kowa wajibi ne mu tashi tsaye mu gyara wannan ɗabi'a. Liman in ka samu zuwa gidan liman, in ka ga ɗiyar liman ta yi tsammani haka ya faso ce. An yi mata kaya bakin ƙolallen ɗuwayenta ga su ɗaurewa da kasan abin nan da ake hawa wurin kamun kihi gora. Komi ƙoƙarin ka tunda ba masu mi hake ba, in ta zabura ta zabura sai wani abu ya bijiro gaban ka. Sannan ka dibi gaban ta ga ƙwallo ga ta gaba ɗaya guda biyu an sargawa mata ƙwallo biyu. Komi ga shi lahiya lau ka gane yana gwada ma ga abu nawa. Ba kunya ba tsoron Allah. Sannan in ka shiga intanet, ka shiga TikTok, duk malaman addini yana ba kowa shawara, kowa ya rijista ya shiga TikTok don ya ga ɓannar da aka yi, wa'azi ya yi, karantawa ya kira ga gyara. Duk abin da ka gudana TikTok ina kallo ina gani. Don haka duk ga bala'i ya wajaba in faɗakar da al'umma sabon shekarar ta musulunci mu zabu daga gyara tarbiyyar mu da tarbiyyar iyalanmu, musamman ga abin da ya shafi ɓangarorin sutura. Cikin TikTok mata zindir, Facebook mata zindir, WhatsApp mata zindir, Instagram mata zindir, ga sunan etc. Ko ina ko ina, duk inda ka shiga hoto biyar abba ka gani sai ka ga wata zindir. Kuma kana ɗiba ba ne ta ga suna hajiya ce ko mai suna hajiya. Allah ka ba mu ikon tuba da barin ɓarna zuwa ga aikata alkhairi. Allah ka wadata mu da alkhairan da duk a tattare cikin wannan sabon shekarar musulunci. Allah ka ɗauke mana bala'o'a da musibbu a cikin wannan shekara ta musulunci. Dan uwa musulmi.